Fa da zafi zafinta za a daina ɗauke wutar lantarki a Najeriya. Biyo bayan da Bola Tinubu ya ware budget ɗin naira tiriliyan 3.3 domin a aikin wutar lantarki a Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya daga jiya zuwa yau, wanda in dai baka san su ba a samo kanka kwas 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 tsokar ku nake. Na farko, kamar ku ji na gaya muku, Bola Tinubu ya ware budget ɗin naira tiriliyan 3.3 domin a samo da wutar lantarki a Najeriya. Idan ba ku manta ba, da ban yi alƙawari da cewa fa idan har bai wadatar muku da wutar lantarki a Najeriya ba, kada ku zaɓe shi zaɓi tenuwa ta biyu. Yawa ba abin tambaya a nan shine, shin za ku zaɓe shi duk da haka? Sai labari na biyu, an fitar da poster ɗin Kwankwaso da Peter Obi kamar da kuke gani. Shin hakan na nufin Kwankwaso yadda zai wa Peter Obi mataimaki ne? Shin labarin Atiku Abubakar kuma a ina ya kwana? Na farko dai, wannan sanarwar ba daga bakin Atiku Abubakar ta fito ba, ta fito ne daga 'yan social media. Kuma har yanzu a ADC fa akwai rikici, wato ba a sarki uku a masarauta ɗaya. Kuma Atiku Abubakar labarin yana da cewa fa ya ware kimanin naira tiriliyan 1.2, ya biya wani lobbying firm da ke ƙasar Amerika da a zo a wanke masa sunansa a Najeriya, a masa wanki tas, allegedly, wanda wasu suna cewa fa zai iya muware maƙudan kuɗaɗen nan kuma a ce ba zai fito takarar shugaban ƙasa ba. Abin da ya tabbata shine ya ce fa duk wanda aka tsaye takara fa zai bi shi. Sai labari na gaba, an kama wani pastor da pastuwa sun cika mota makil da ƙwayoyi fa, ko in ce miyagun ƙwayoyi, hodar iblis, za su yi smuggling ɗinsu. Abin da darasin da na koya shine fa kowane ɓangare a Najeriya akwai yadda yake contribution ɗin nashi ta iskancin Najeriya. Domin me ya haɗa pastor da pastuwa da hada-hadan miyagun ƙwayoyi? Allah dai shi mu baki ɗaya. Sai labari na gaba, 'yan social media, ko in ce 'yan mutanen gari fa sun tunzura Abba Gida Gida fa, ya fito ya ce fa jam'iyyar ADC ta ce falle ɗaya a Kano, ba wai jam'iyyar APC ba. Mutane suka ce me haɗa gwamna da ba 'yan social media martani? Gaskiya ba su daɗin martanin da ya bayar ba. Ya bar 'yan social media su ba 'yan social media martani. Sai labari na gaba, shugaban INEC, ko in ce hukumar INEC, sun goge post ɗin da suka yi akan cewa fa duk wani ɗan Najeriya ya kamata ya je ya sabunta ko ya ƙara validating ɗin katin zaɓensa. Ina ga sun duba da cewa wahala za a sha, ko in ce wahala za su sha kafin zaɓe, suka ce sun ajiye wannan dokar. Wanda haka na nufin dukkan katin zaɓen ka, ka je karkaɗe shi fa, ka je ka dangwala zaɓe. Ni ma ina da nawa.